بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله وللشيخ ولجميع المستمعين: باب من أكفر أخاه بغير تأويل فهو كما قال. قال حدثنا محمد وأحمد بن سعيد قال حدثنا عثمان بن عمر أخبرنا علي بن المبارك عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الرجل لأخيه يا كافر فقد باء به أحدهما. وقال عكرمة بن عمار عن يحيى عن عبد الله بن يزيد: سمع أبا سلمة سمع أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل قال لأخيه يا كافر فقد باء بهما أحدهما. وقال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن ثابت بن ضحاك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حلف بملة غير الإسلام كاذبا فهو كما قال، ومن قتل نفسه بشيء أتب به في نار جهنم، ولعن المؤمن كقتله، ومن رمى مؤمنا بكفر فهو كقتله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, yau 29 ga watan Muharram 1438 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai 30 ga watan 10 shekara ta 2016 miladiya. Allah ya ba mai ikon zama wannan majalisi mai albarka da muke yin sa a dararen Litinin a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan Gadon Kaya, domin karatun Kitabul Adab na cikin Sahihul Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. A wancan darasin mun tsaya a cikin babin mallami wajihin nasa bil itab, mun yi hadisi ɗaya saura ɗaya. Hadisin yana cewa haddathana Abdanu qala akhbarana Abdullahi qala akhbarana Shu'batu an Qatada sami'tu Abdullahi wa huwa ibn Abi Utbah mawla Anas an Sa'id al-Khudri an Abi Sa'id kenan ko man yasa Sa'id an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها. Dama babu yana magana ne akan wanda baya fuskantar mutane da zargi, yadda salon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a lokuta da dama, kamar da makaranta hadisi na farko a babun, cewa in aka yi masa wani abu ba daidai ba, ba koyaushe yake fuskantar mutane ya fada su da fada ba, shi takamaiman wanda ya laifin sai ya tsumagiyar kan hanya ko jirwaye da kamar wanka don jama'a su fahimta, ba tare da an ƙurusta wani an kunyata shi ko an wato ainihin tallata shi a cikin jama'a ba. Kuma muka ce wannan shine salo mafi sauƙi kuma mafi dacewa ga yawa-yawan mutane. Amma akwai wasu lokutan da mun gani manzo Allah sallama da kansa ya ɗaga mutane ya magana a kansu ko ya ba su gwale-gwale, kowa ya ji kowa ya gani. Hikima ce take sa a haka, wadu shay'i fi mahalli, komai a sanya shi a mahallinsa. To amma galibin uzur, galibin salon manzo Allah sallama shine wanda muka faɗa din, ko wanda malam Imam al-Bukhari yayi masa unwani akai. To shi ma na hadisin yana ƙara ƙarfafa wannan matafiyar. Abu Sa'id yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi budurwa da take cikin suturarta, take cikin kunyarta, take cikin sharafinta na budurci, ya fi ta kunya.
Khidir kamar sitir ko wani labule ko wani abu da ake wato ainihin ajiye budurwa a ciki. A tsari na musulunci, yarinya budurwa ba kowa yake ganinta ba, ko ba koyaushe ake ganinta ba. Za a ganta a cikin sutura, saboda dai duka mace al'aura ce, almar'atu aura, haka hadisi ya ce, almar'atu aura. Ko da an ce hannu da fuska ba al'aura ba ne a bisa mazhabin jumhurin malamai, tafin hannu da fuska zan cewa ba al'aura ba ne, to dai jumhuri ko galibin mace dai al'aura ce. Saboda haka sutura ita ce ya kamace ta. Ko da mace ta haɗu da maza, ta zamanto a cikin cikakkiyar sutura, kuma ba ta ja hankalin mutane, ita kanta jan hankali ce. Yadda hadisin ya ci gaba da faɗa, almar'atu aura fa idza aqbalat istashrafaha shaytan. Idan ta taho sai shaytan sai ya ainihin istashrafaha, sai ya kamar ya hau kanta, ya gyara ta. Shikenan sai abin da ma ba ta da shi sai shaytan sai ce maka tana da shi. Sai ta in ganin farko haka mace tana tahowa, in shaidananci mutum ya ja shi ya kalle ta, sai ya ɗauka cewa ayo wata kayan gabas ce ta fi wacce ya ajiye a gida. Shaidan sai ya ruɗe ka. Shaidan ne, in ji manzo Allah sallama, shaidan ne. To saboda haka dole ne a sitirce mace sitira da ta dace da ita, hijabi na shari'a na tufafi, ko kuma hijabi na haɗuwa da mutane. Banda hijabi na tufafi, haɗuwa da mutane na mace akwai ladabi, akwai tsari, ba koyaushe ba, ba a ko'ina ba, ba kuma kowa ba, kuma a kunyaci al'adance ma duk muna da wannan abubuwan. Sai dai yau da gobe kuma shaidanancin boko da zamani yana cirewa mutane wannan lissafin. Allah ya kiyashe mu. To shine aka ce manzo sallama, to lokacin da mace take cikin wannan yanayin, karaman mace ita aka fi kwaɗayi, ma'ana mai ƙananan shekaru ita ce hankula da rayuka suka fi komawa zuwa gare ta. Shi yasa ake siffanta ta da cewa tana cikin khidir. Kuma ita wannan buƙata ta da ake yi da kallanta da ake yi da sauransu yana sa ta cikin tsarguwa. Mata da in za su shiga cikin maza sai ka ji suna cewa kamar za su faɗi, kafas ta wani dabaibaye, suna jin kansu cikin wani irin takura. To wannan kunyar ta mace ta fi yawa ga ƙarama budurwa. To shine suke buga misali da shi akan cewa mace mai kunya shine da ya ce a wannan wajen al'azra'u fi khidriha, al'azra'u bajin, wacce take budurwa tukuna, tana cikin suturarta, tana cikin sharafin kunyata da sauransu. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi ta kunya, ya fi ta kunya alaihi salatu wassalam. Na duk wani abin da ake jin kunyarsa to shi bai iya ainihin aikata shi, ba zai iya faɗansa ba, aka ɓaro-ɓaro da manya-manyan baki. Inda ba don addini da karantarwa ba sallallahu alaihi wasallama, kunyarsa ba za ta bari faɗi wasu abubuwan ba. To amma in an zo kan bayanin gaskiya kuma mun karanta a baya ko, inna Allaha la yastahi min alhaq. Mace ce ta faɗa kuma annabi tabbatar da ita. Allah baya jin kunya kuma a bar gaskiya, wannan ba kunya sunanta ba, cutar kai sunanta da jawa kai jahilci da halaka. In an zo kan gaskiya sai a faɗa. To amma an banda haka, kunya wajen faɗan magana, kunya wajen shiga wajen yanayi, duka abu ne wanda yake abin yabo, kuma shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza ra'a shay'an yakrahu arafnahu fi wajhihi. Idan mun ga wani abu da manzon Allah, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani abu da baya so, sai ya ji kunya ya magana, sai ya ji kunya ya magana direct, ce kai me aka ya aka ya aka, ba koyaushe yake haka, sai dai a gane a fuskarsa. Arafnahu fi wajhi, sai a gane a fuskarsa. Ina tunawa kamar su Laraba a wajensu alamar kunya sai a ga fuskar mutum wai ta yi yalo haka, su fararen fata fuskar mutum sai ta zama asfar, idan kuma yana jin tsoro sai ta zama sai ta yi ja. Ina zaton haka suke cewa, muna cikin tsoro sai fuskar sai ta ja, ko in ya fushi kai, in ya fushi fuskar sai ta ja. Ko mun fararen haka za ga ai mutum za ga jijiyoyin sun yi rudu-rudu sun canza. To a fuskar suna ganewa, sai fuskar mutum sai ta ja ko kuma ta ƙara haske, shine yellow din ai, sai ta haske fau, ma'ana ya ji kunya, abin da aka yi ko abin da ya gani bai ji daɗinsa ba, shine sai a ga alama a fuskarsa caransa ya ɓaci, ko a ga ya sha kunu, ko a ga ya kasa walwala, ya kasa sukuni duka. To daga nan mai hankali Sai kan cewa lallai manzo Allah sallam abin da aka masa ba ya masa daidai ba, lallai an saba da abin da yake so, ba sai yayi magana ba. Kuma da yake sahabbai wanda suke tare da shi su ne shugabannin hankali da basira da ilimi, saka suna ganin wannan sun sani, sai a ɗauki hannu, sai a nemi abubuwa, sai a shakwana a daina wannan abu. Alaihi salatu wassalamu radiyallahu anhu. Hadisin mashhuri wani da aka tambayi manzo Allah sallama akan mahaifa, wani ya tambaye sai ina babana, waye babana, suka matsa masa tambayoyi, suka matsa masa tambayoyi, har aka ga fuskarsa ta ransa ya ɓaci, har ya dinga faɗan wata kalma da sun san ba koyaushe ke faɗanta ba. Ku faɗi duk abin da kuke so, ku tambaye ni abin da kuke tambaye, zan ba ku amsa, ku tambaye ni, ku tambaye ni. Ransa ya ɓaci kenan. Tambayoyin da suke masa sun shige inda ya kamata. To saboda haka sufa ta manzo sallama ta kunya tana hana shi wani lokacin ya fito fili ya bayani cewa abin da aka yi gashi, amma jama'a suna ganewa a cikin wato ainihin ta'amalinsa da kuma tasarrufinsa da yanayin fuskarsa. Har ma malamai suke cewa daga cikin alamomin wato ainihin yin hukunci, hukunci ba wai na shari'a ba, na alkali, a dai abin da za a kai hukunci ce ana so ko ba a so, akwai abin da ke ishara ne kawai, alama ce kamar irin wannan din. Kamar yadda za a ce manzo Allah sallama yana an ga yana gemunsa yana motsi, ba san me yake karanta ba a sallolin sirriya, amma motsin gemunsa da suke yi suke gani ce lalle annabi yana karatu kenan a sirriya. Da wasu ba san ana karatu a sirriya ba, sallah ta ɓoye karatu, sai kurin mutum sai kabbara sai tsaya, sai a ga gemun manzo sallama da haɓarsa tana kaiwa tana komowa, ma'ana yana yin karatu kenan. Kamar yadda kuma ake cewa a shari'a, albikir ko tusta'zanu idnuha sumatuha, budurwa za a nemi izininta, kina son wani? To idan ana so, in tana so din sai ta shiru, in ba ta so kuma cewa ake ko sai ta kuka ko haka dai a zamanin da ma abubuwan sai a hankali. To wannan duka alamomi ne da ake gane ainihin abubuwa da su, kamar da aka gane yadda manzo Allah sallama yake kin abu a ciki. Mahallu shahidi a ciki shine kunya da girmama abokan zama, kunya da girmama abokan zama. Ba koyaushe mutum zai yi magana irin ta ɓacin rai ba a cikin jama'a. In an yi abu an ce wai shiru ma ko shiru mai ake ta isa ɗakunya ko shiru ta isa ɗakunya. Inda mutum ɗaya ne ba bawa ba, mai hankali ne ba mahaukaci ba, to wani abun a fuskar ka zai gane. To in ya kai wannan matsayin na ganewa, to ba sai an yaga bille ba, ba sai an fito ɓaro-ɓaro an yi magana ba, sai istigna'i da wannan ɗin kafin a tafi zuwa mataki na gaba. In wannan ɗin bai yi ba, to sai a tafi mataki na gaba. Abin da ake so dai a fahimta, kuma a kare mutunci, kuma a zauna lafiya da ƙaunar juna da son juna. Amma idan ya zama to koyaushe aka taɓa mutum ko aka abin da yake ganin ba daidai ba ne ba, ko a addini ko a rayuwa, zai fito ya hayaniya ko ya kaza ko ya kaza, sai ya zama to an kasa wato ainihin wannan ɗinsa. Shi ma nau'i ne na mutane, akwai mutane da suke irin wannan nau'in, amma nau'in manzon Allah sallama shi ya fi kamala. Nau'in manzon Allah sallama shi ya fi kamala, saka wanda zai iya koyi da shi, kuma haka ya kamata ai koyi da shi din. In baka iya ba a A, to ka koyi shi a B. Misali idan ya rana ka kauce, to wata rana kuma sai ka daure sai ka yarda manzon Allah sallama, zaka fi zama lami lafiya da ƙauna da juna tsakaninka da mutane. Wallahu a'lam. To mala karanta mana babi na gaba, babu man akfara akahu bi ghairi ta'wilin fa huwa kama qala. Babun da yake bayani akan cewa duk wanda ya kafirta dan uwansa musulmi ba tare da tawili ba, ba tare da wata hujja ba, ko da hujjan nan tasa kuskure ce, ba hujja ba dalili, kurin son zuciya, yawa addini taka haye, ya kafirta dan uwansa ba tare da tawili ba, fa huwa kama qala. To maganan nan tana nan a yadda take, yanda ya faɗe ta haka take. Kafirci baya faɗuwa ƙasa banza. Me ake cewa baya faɗuwa ƙasa banza a Hausa? Me ake cewa? Alheri ko? Alheri ba faɗuwa ƙasa banza. To shi ma kalmar kafirci ba ta faɗuwa ƙasa banza.
Ko ta hau kan wanda aka faɗawa ko kuma ta hau kan wanda ya faɗa, ba za ta faɗi ƙasa a banza ba. Shine fa huwa kama qal, tana nan a yanda take. Fa huwa yani ash-sha'nu wal amru kama qala al-qa'il, kama yadda ya faɗa ɗin nan haka ne, kafircin nan yana nan yana yawo, ko dai ya hau kan wancan ko kuma ya dawo kan wanda ya faɗe shi. حدثنا محمد وأحمد بن سعيد قال حدثنا عثمان بن عمر أخبرنا علي بن مبارك عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال رجل لأخيه يا كافر فقد باء به أحدهما. Idan mutum ya ce wa ɗan uwansa ya kafiri, kai kafiri ne, wani ya kafirta, duk maganar ɗaya ce. Faqad ba'a bihi ahaduhuma, to wannan faqad ba'a biha ahaduhuma, to wannan kalmar ɗaya daga cikin su dole ne wato ainihin ya ɗauke ta, dole ne ya zamanto kalmar ta faɗa ta koma kan ɗaya daga cikinsu. Allah ya kiyashe mu. Ana ruwa bihi ne ko? Faqad ba'a bihi ahaduhuma, yani bil kufri kenan. Faqad ba'a bil kufri ahaduhuma, dole ɗaya daga cikinsu ya ɗauki kalmar kafirci. Ma'anar wannan kalmar kafirci kalma ce mai nauyi a shari'a, kalma ce mai tsanani ga wani ɗaya ya jefi ɗan uwansa bi ghairi ta'wilin, ba tare da tawili na hujja ba. Inda akwai hujja, hujjan nan iyaka ko bai san addinin Allah ba, baki ɗaya bai fahimce shi ba, dama can addininsa na arnanci da yake na maguzancinsa dama a kansa yake, bai shigo cikin musuluncin ba. To irin wannan kaga aka ce masa kafiri ne akan gaba da ta dace a faɗa, shikenan magana ta tabbata, to an tsira, an yi daidai. To amma idan ba haka ba, to sai ta koma kan wanda ya faɗe ta. Faqad ba bihi ahaduhuma, dole sai ta koma kan wanda faɗe ta. To shine malamai suke tattaunawa, shin ya zama kafiri kenan zahiri shi wanda ya ce wani kafiri ne, amma wani sai ba kafiri ba, shin abin ya dawo kansa ko kuma ana nufin laifin da zunubin ya koma kansa? Ko kuma da Imam Ahmad suke cewa nusus na wa'id, nusus na wato ainihin na azaba da irin waɗannan abubuwan ana barin su a yadda suke, sun dundurundun, ba a fassara su, a bar su a yadda suke. Faqad ba a bi ahadu ma shiru, ɗaya daga cikin su dole ya ɗauki kalmar, a ƙyale mutum a haka. Saboda me? Saboda kowa ya san nauyin abun. Amma dan an zo ana bayani na ilimi na tahqiqi, malamai suna cewa wanda ya kafirta wani, in dai da akwai wani nau'i na tawili, ko da ke mi tawili zai zo nan gaba. Nan Imam Bukhari na magana bi ghairi ta'wil, ba tawili, ba kurin yan garanci da jin daɗi da ta maula, ya ce ai wani kafiri ne, wani kafiri ne, wani kafiri ne, saboda wata gaba a zuciyarsa ta faɗa kansa, shi ya zama arna, shi ya zama mushrikin, shi ya zama kafirin. Bai gama bincike ba, bai tantance ba, kurin saboda yana so ya halatta jininsa sai ce shikenan wani ya zama kafiri. To hakika wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Kuma wannan shine simar khawarij, shine babban tambari da alama khawarijawa. Suna kafirta musulmi, suna halatta jinin musulmi. To shikenan Allah Ubangiji ya tattara su, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su ne sharrul khaliqa, su ne mafi sharrin ababen halitta, saboda sun fake da alkur'ani, sun fake da sunna, kuma sun ci zarafin alkur'ani, sun ci zarafin sunna, amma da musulmi ne. Annabi sallallahu ya ce suna kan alkur'ani la jaizu hanajirahum, a'udhu billahi, iyakarta kenan, amma zuciyarsu babu. Sharri duka tabbata kan wayannan mutana. Saka duk wanda yake sha'awar ya ɗauki irin nauyinsu da dakon abin da suka ɗauka da sakamakonsu a duniya da lahira. A duniya annabi cewa yayi a kashe su qatl ad, uqtuluhum qatl ad. In akwai gwamnatin musulunci mai iko akan ladabtar da mutane, to yawan mutanen kashe su ake yi, kamar da ake kashe adawa da samudawa da Allah ya biji-biji da su da azaba daga wajensa, da iska da guguwa da tsawa, to su ma haka za a kashe su. In an je lahira kuma a yi musu hisabi da su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na ƙarancin fahimtar su da ƙarancin basirar su. Amma duk da haka ba a ce su kafirai ba ne ba. Kula da wannan abu. Saboda haka kafarta musulmi ba tare da hujja ba hatsarinsa ba kaɗan ba ne ba. Lallai wanda ya yi shi zai ɗauki wato ainihin sakamako mummuna, ko dai ba a ce masa ya zama kafiri ba a bisa ƙaulin wasu malamai, in dai ba tawili sun ce ya kafirta, ko kuma ya ɗauki zunubi na kalmar kafircin da ya wasa da ita, ya faɗi ta ba tare da yana da cikakkiyar hujja ba. Hadisi na biyu da na biyu shi ma kamar na ɗayan yake, daga Abdullahi bin Umar, Allah da gare shi, manzo sallallahu ya ce: ayyuma rajulin qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Tun mutumin da ya ce wa dan uwansa musulmi ake nufi, yana kallon alƙibla, yana sallah, yana komai, ce masa kafiri, to ɗaya ɗaya daga cikin ku ya ɗauki nauyinta, ɗaya daga cikin su ya ɗauki nauyinta. Babin takfiri babi ne na malamai. Malamai suna yin takfiri a guraren da ake da buƙatar a tantance, amma a gama gari, a zaman gari, duk musulmi ana bar sa matsayin musulmi. Manzo sallama haka yi mu'amala da munafukai. Duk wanda ya sallah yana cikin musulmi, duk wanda ya ce la ilaha illa yana cikin musulmi. Amma a zo wani gaba, wata gaba ta musamman, musamman idan ana zancen fitina, akwai yaƙi, wani ya ja daga yana buge musulmi, yana kashe musulmi, to nan ana tantancewa don a san wani hukunci za a dora masa in an yaƙe shi. Hukuncin musulmi za a yi masa ko kuma hukuncin kafiri za a yi masa. Sannan idan kuma an zo harka kamar sallah, limanci, lokacin za a zaɓi mutum ya zama limami, saboda ya ummun nasu afdalu, mafificin mutane shi yake shugabanta su, ko dai a qara'uhum ko likitabillah yadda yake a wasu hadisi, ko akbaruhum sinnan, ko afqahuhum yadda ya zo a hadisai kala kala. Ma'ana sai an samu mutum mai kamala. To idan akwai shubha ta kafirci akan mutum, to ba a bar shi ya limanci ba, sai a bayani a lokacin. Ko ɗalibin ilimi zai nemi ilimi wajen wani malami, dole ne a bayani. Masu da'awa da malamai dole ne a tantance kowa da irin yanayinsa. Kar a bar mutum, ake cewa a bar kaikayi ko a cikin menene miciji a cikin kaikayi, kar a bar shi a cikin wannan yanayin ya cutar da mutane, ya batar da al'umma. Wannan sai an yi bayani. Wannan duk ya halatta a yi bayani saboda a kiyaye al'umma. Amma mutane gama gari a zauna a yi ta wannan abun sai an kai gaba ta musamman, ko mutum ya aikata wani aiki ana so a tsoratar da shi, a sa shi ya tuba, sa shi ya gyara. To wanda ya kaza, yanzu abin da kai ka kafirta. Da Ibn Taymiyyah yake cewa wasu mutane, da a ce ni ne ku na yi abin da kuka yi, na san na kafirta, amma ku jahilai ne, malamai ne kuma su a mazhabarsu ce, amma ku jahilai ne, ba ku san me kuke yi ba. Ma'ana shubha ba ta kauce muku ba, shi yasa aka ƙyale su a cikin wannan abu. Saboda haka akwai buƙata a wasu gurare da wasu abubuwa a yi. Idan aka kai mutum kotu ta musulunci, ya yi wasu furici, ya yi wasu maganganu wanda watakila zai kai ga ta'addanci da ɓata addini, dole a tsantsance abubuwa, a yi bayani dalla-dalla kan irin abubuwa. Saɓanin haka to akwai buƙatar mutane su wannan. To alhamdulillah rabbil alamin. Akhadha alqaws bariha. Muna da ba abin da zan yi tunda ka zo shikenan, nan za ka zo ka zauna, Allah karɓa aikin malam. Wanda suke ciki suna gani Allah ya albarkace mu da bakuncin babban malaminmu Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, malamin Minhajus Sunna. Wataƙila shine babban taken da dai aka sani, babban littafin da malam yake karantarwa. Kuma malam ba sai an yi bayaninsa ba, malami ne a wannan babin, malamin aƙida ne. Dukkaninmu 'yan kuci ku ba mu da muka je muka karatun aƙida, to malam shine na farko a cikinmu kuma shine jagoranmu a ciki. Tare da shi akwai malam da yake karantawa a nan wasu lokutan, Dr. Nura Abdullahi, shi ma malamin aƙida ne. Kuma yanzu aka ci sa'a ina maganar aƙida. Allah za a cika muku abin da yake an kuma Allah Ubangiji ya albarkaci abin da malaman za su gaya mana. Ina ganin suna malaman su ba abin da zan yi lokacin ba mai tsawo ba ne ba. Allah karɓa yake.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murna ce nake cike da ita sosai, kafinta kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani damar in zo wannan babbar makaranta mai tarihi, har ya zama A nemi in gaishe da manyan malamai waɗanda suke zaune a gabana, wanda ni a ganina duk mutumin da ya zo daga ƙauye ya zo binni to shi ɗalibi ne. A haƙiƙa malam abin da ya ambata na maganar ilimin aƙida su ne a gaba da kuke gani. Mu dai kawai kuna ga 'yan wata 'yar furfura ce kawai su suke gani kamar wani abu, amma duk yara ne mu. Muna godiyar Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba ku damar halartar wannan karatu mai muhimmanci, da karatun nan dai dama da shi ne komai ke tsayuwa a ci gaba. Musamman kuma alhamdulillah wannan makaranta kamar da na ambata mai tarihi, wadda ba abin da za mu yi illa addu'a akan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa Malam Jafar. A sababin alheri ya zama ga al'umma ba wai ga mutum ɗaiɗaiku ba, wanda kuma haƙiƙa duk inda mutum ya je, wata rana ina ba da wani labari wata ran akan tarihin ko in nuna tasirin yadda sunna ta yaɗu musamman a wannan ɓangare. Ya kai shekara 15, wata rana na zo nan unguwar lokacin Malam Abdulwahab yana nan, na zan je wurinsa. Mun zo hutu ne daga Madina lokacin. Ina hanya sai na ga a bayan nan cikin nan wannan lungunan ne, sai na ga wasu yara suna yar gala-gala. Sai wani yaro ya zo wucewa daidai su haka, yan shekara 9, 10 haka, a ido na aka yi a kunne na. Sai wani yaro ya zo wucewa ce, kai kuke yar gala-gala wannan, ba ku san Allah ya hana ba? Sai ɗaya daga cikin masu yin yar gala-galan ya juyo ya ce, aya ko hadisi? Na ce to, sai na ce to lalle wannan ya nuna a wannan unguwar ko haka aka tsaya nan, ai alhamdulillah an gama. To hakika abun farin ciki ne a ce fuskoki masu haske irin naku sun zauna ana sauraron Dr. Muhammad Muslim. Hakika ba wai zan mai da rama abin da ya faɗa ba ne. Yau a fagen aƙidar hakika Allah hore masa fahimta. Ya kamata a ce wanda duk bai samu damar zuwa wannan karatu ba, ran da ya misin ɗinsa a je a yi masa jaje ƙwarai da gaske. Wajen ta'asilin abin da a matsotsa dai mai kyau duk aka samu, alhamdulillah. To kuma Allah hore musu su biyu nan da kuka gansu mutane masu kwanya sosai na riƙe abu. Mu mun daddagura gwargwadon abin da muka yi, kuma addu'a dai muke Allah subhanahu wa ta'ala ba mu dacewa. Ya ƴan uwa, sunna tana buƙatar aiki daga gare mu baki ɗaya. A babban abin da ake nema a wurin mu wallahi ikhlasin abin da muke yi, kuma jama'a suna da ƙishirwar wannan karatun da ake yi. Mun zauna waɗannan abubuwan da muke karantarwa a birane, a gaban talabijin a ɗauka, mutanen birni ne suke samu. Idan ka shiga ƙauyuka idan ka zai zub da hawaye ƙwarai da gaske na abin da ake ciki. Don haka yana da cikin abin da ya kamata a ce ana samun 'yan kwamiti-kwamiti da akan samu na samari masu ƙoƙari da sukan fita sukan yi wasu ayyuka. Akwai wata 6 da suka wuce mun gayyaci wasu daga nan irin masu nuna majigi ɗin nan akan aƙidun Shi'a. Wannan aikin in kun ga tasirin da yake yi, ina fata a ce an samu wasu masu ƙara ƙarfafar irin wannan aikin, a shiga lunguna ana nuna wa mutane. Mutanen da ba karatu suka yi ba, duk yadda za ka bayyana musu wasu mabadi da usus na abin da ya shafi aƙida a karance, ka kawo nusus ko maganganun malamai, ba kowa zai idrakin wannan ya fahimce shi yadda ake so ba. Amma mutumin da yake ƙauye yana buƙatar abin da za ka yi masa ilimi, ka fito masa da shi sala-sala, kamar salar lemo, ka yanka masa ka aje a gabansa ya fahimta. Idan wannan bata samu ba, irin wannan nune-nunen, musamman abin da ya shafi harkar Shi'a, harka ce take cike da shubuhohin da mai karatu ma yana buƙatar ya mai da hankali. To ballantana wanda ba shi da karatu, daga an zo masa da littafi na Hausa, na Turanci, a ruɗa shi sai rikice. To amma babban aiki idan aka ce muna fito da miyagun abin da ke cikin littafansu na aƙidu mu nuna wa mutane, to ƙyamar za ta shiga naturally.
Mutane za su kyamaci abin, ba buƙatar karanto nassoshi da kawo ayoyi da hadisai a wurin wanda bai karatu ba. Ni dai ina ƙarfafa wannan abin saboda na ga amfaninsa, kuma ina fata a ba iya ɓangare ɗaya ba masu wannan ƙoƙarin a samu irinsu. In wannan kwamitin akwai guda ɗaya mai aiki yanzu, to a samu irinsu guda 24. Yawwa, musamman duk ƙauyukan nan namu, ba zan ce na Kano da Jigawa ba, a'a, gaba ɗaya jihohin Arewa, wato a rarake su da bayani da irin wannan ruɗanin da jan hankalin aka janye masu ƙananan sana'o'i daga cikinmu ba mu sani ba, mu mun rena su, ashe shi a ta kwashe su. Kana ganin su kamar kai ba wani abu ne, su kuma an bi ta hanyar ƙungiyoyinsu an taimaka musu da abubuwa, da kuɗi ne da na jari da makamantan waɗannan abubuwan a ɓoye, kai baka sani ba. Kai kana kallon sa kawai ɗan baran wofi, kana ce masa ko ɗan baran da ba shi da muhimmanci, shi kuma an riga an rarake masa tunani da ƙiyayya gare ka da ƙiyayya ga duk abin da kake gani mai muhimmanci ne, musamman Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manya-manyan bayin Allah da Allah ya ba mu shaida a Ƙur'ani cewa 'yan aljanna ne. A su waɗannan mutane su ne babban abin tsanarsu. Kuma mai irin wannan tunani, kai baka da hanyar da zaka go ka bi wani nassi da bayani da wani tattaunawa da mujadala da munazara har ka gamsar da shi. Duk marar karatu in ya shiga shi'a to sai addu'a. Yawwa, mai karatu ya fi sauƙi, shi za ka iya titsiye shi a tattauna, alal aƙalla za a sa ƙa'idoji, an san ƙur'ani gaskiya ne, to a ai amfani ko da ƙur'ani amma bai yarda da sunna ba, za a iya kama abubuwan da za a ji hankalinsa da bayanai kuma na hankali. Amma in mutum ba shi da karatu, shi'a ta riga zuciyarsa, to gaskiya akwai hatsari ba na wasa ba, kuma kwakwalwarsa za a iya juya ta ta kowane ɓangare. To gaskiya dai dan jan hankalin da zan mana kenan, mu daure mu ƙara mai da hankali wajen sauraron wannan karatuka, kuma ina fata kar ya zama iya sauraro. Irin wannan madarar karatun da ake ɗauka a nan ya kamata ya zama a ɗaliban ilimi da kashkul a hannun kowa da alƙalaminsa. Ai mun san abin da ake ce ma kashkul, exercise book, notebook da za ka ajiye don rubuta fa'idoji. To ya kamata a ce duk wanda ke zaune a nan da irin wannan abun a hannunsa. Wannan makarantar fa da kuke gani, in kun ga a wasu wurare da ake zaba, duk da aka ce za a yi darasin tafsiri na Dr. Sani da darasin malam, ɗaliban ilimi zama suke a nesa su ɗauko littafi suna zaune suna bi ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya suna jin komai. Sai a nuno mu kuma waɗanda suke zaune a nan ɗin masu haka ne, ma'ana a yi tagumi ana sauraron malam ya gama, in ya faɗi abin kabbara a yi kabbara, bai faɗa ba a yi shiru, an gama a tashi a tafi. Ku yi haƙuri, ba rena ƙwaƙwalenku nake ba, na san masu ƙwaƙwalwa ne nan masu riƙe abubuwa. To amma ilimi, malamai a ƙa'idarsa da ladabinsa suna cewa abin da aka rubuta zama yake, abin da aka haddace gudu yake, ko ba haka ba ne? To don haka ya kamata a riƙa rubuta abubuwa na fa'idoji. Yanzu musamman a wannan babin da ake tattaunawa yau, babi na maganar takfiri, babu abin da ya jefa mu matsaloli da muke ciki a zamanin yanzu, waɗannan matsaloli da muka yi wato suka zama mana ciwo da gyamban da muka rasa yadda za mu yi da su, irin wannan harkar takfiri. Maganar takfiri hukunci ne na Allah, ba hukunci ne na mutum ba. Dan adam ba shi da ikon ya ce wane kafiri ne, ya kira shi da bi ainihi. Mai yin wannan Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wanda Allah da manzon Allah suka fawwala wa ikon zartar da hukunci, alƙalai da masu ɗaukar kuma zartar da dokar da alƙali yanke a kotu. Amma kai wajen mu'amalarka da wani da zai aikata abin da yake kafirci ne ko a gabanka ne, baka da iko ka ce kai wane malam wane alhaji wane, kai da nake gani yau kai kafiri ne, Allah baya son ka, ka fita daga cikin waɗanda za su shiga aljanna. Baka da ikon wannan abu. To wannan abun yana da hatsari, gashi yana da ka'idoji a gun malamai, yana da shurut, yana da abin da malamai suke cewa kuma mawani, yana da sharuɗa. Ba a cewa wane kafiri, wannan ana zancen ma mu'ayyan. Abin da yake wajibin mai ilmantarwa, mai karantarwa shine mai bayanin hukuncin Allah. Bayanin hukuncin Allah kuma yana yin sa ne alal af'ali, akan ayyuka.
Aiki da ya fito daga wane da ya aikata kaza, wannan aikin hukuncinsa a shari'a kafirci ne. To wannan kullum mai wa'azi aikinsa kenan, kai hukunci akan aiki, ba hukunci akan mutumin da ya aiki ba. To yin hukunci akan mutumin da ya aiki shi ke ja mana matsaloli. Amma idan za mu tsaya akan hukunci akan ayyukan, to insha Allah za a zauna cikin natsuwa gwargwadon hali in dai akwai ilimi. Duk malamai sun san wannan babi, babi ne da yake da hatsari, kuma an yi rubuce-rubuce da yawa, ɗaruruwan littattafai akan wannan babin kawai, musamman a irin wannan zamanin da aka samu ƙungiyoyi da suka fito suke magana da sunan addini wa da sunan musulmi a madadin musulmi, bayan musulmin ba su wakilta su ba, kuma su yi hukunci akan duniya su ce wannan hukunci nasu shine daidai, duk wanda bai bi wannan hukuncin ba su yi ma su yi masa hukuncin cewa ba musulmi ba ne, su kashe, su sa bom, su tada hankali, duka kuma da sunan musulmi. Kun ga wannan yana da hatsarin da wajibi a haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen maganin wannan tunani. Ba magana ce ta cewa gwamnati kawai ita ce aikinta ta yi wannan ba. Alhamdulillah, malamai na sunna suna ƙoƙarin su, kuma wajibi ne dama a ci gaba. Sakamako wannan wani abu ne kuma da Allah Maɗaukaki ke hukuntawa. Idan an yi magana akan wannan hukunci, la'alla wani ba zai ji daɗi ba, ko su masu irin wannan tunani ba za su ji daɗi ba, ko su ɗau ma mataki akan wannan. Duk wani abu ne da ba zai hana mai ilmantarwa ya faɗi abin da ke shine daidai ba. Amana ce akan malamai su gaya wa mutane wannan abun ba musulunci ba ne, saboda cutar da yawa musulunci da me da baya da yawa musulunci, yaƙi da makami ma da kafirai za su zo su yi iya abin da za su yi kenan. Don haka kar a ɗauki wannan babi da kuke karantawa da wasa, a karanta ƙa'idojin nan na malamai da sharuɗan nan a san su, mawane ɗin nan a san su, yaushe ake kaza, yaushe ne ba a kaza. Kuma wajen mu'amaloli, babu abin da ake nema a wurinmu a irin wannan zamanin irin mu yi mu'amala da mutane irin mu'amala ta hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai halicci wani ɗan adam mai tausayi, mai rahama, mai jin ƙai, mai san al'umma da isar da alheri gare su irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Haka Allah madauki ya wasafta shi, ya bashi sifa daga cikin siffofin Allah. Azizun alaihi ma anittum. Ma anittum, duk abin da zai kuntata muku ya sa ku cikin kunci da wahala da matsatsi, to wannan abin azizun alaihi, babba ne, mai girma ne a gunsa, baya so. Sannan kuma harisun alaikum wajen jalbi kulli khair, mai kwaɗayi ne akan jawo muku dukkan alheri da ɗan adam yake so. Sannan kuma bil mu'minina ra'ufun rahim, shi ga muminai shi ra'uf ne, mai tausayi ne, mai jin kai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kun ga tausayi da jin kai sunan waye? Sunan Allah ne, amma bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin abin da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, waye a cikin mu zai iya haƙuri da shi? Mu a yanzu inda mu ne ake wa abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, to ba zancen zaman lafiya, ba kwanciyar hankali, sai tashin hankali. Yana sallah a zuba masa tumbin dabba, yana yawo cikin gari a ce masa kaza, a ce masa mahaukaci. Wani ma mutumi da ya zo Madina, a ya zo Makka wata rana, tambaya ya yi, ya ce ya ji ana, sai ake bashi labari akwai wani mutumi a garin nan sunansa Muhammadu, kuma ba shi da hankali. Shi kuma mutumin ya zo daga ƙauye a matsayin a al'ada irin ta jahiliya, shi mai yin ruƙiya ne irin ta jahiliya, yana yi wa mutane karatu su warke. Sai ce shi ko a kai shi gun wannan Muhammadin da aka ce ba shi da hankali sallallahu alaihi wasallam. Sai aka kai shi, ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce na ji an ce kaza da kaza. Ya gaya masa, an ce kana da motsi a kanka, shin kana buƙatar in ma karatu ko ka warke? Ku duba fa ku gani. Yanzu dan Allah in kai ne wani ya zo ya ce maka ga ka an ba shi labari baka da hankali, bari ya yi maka ruƙiya, me zai raba ku wajen tashi hankali? To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba ku ga me ya masa. Sai ya ce masa, ya saurara, ya saurare shi, Sai da ya gama magana sai ce, "Ka gama?" Ya ce, "Eh, na gama." Buɗe bakinsa sai ce, "Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh," har ya kai ƙarshe. Da ya gama sai mutumin ya ce, "Kai, wannan magana ba ta mahaukaci ba ce." Take a wurin sai ya ce, "Miƙo hannunka in maka mubaya'a." Ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah." Dan Allah, in haka muke mu'amala da mutane da suke mana wauta, me zai faru? Ai nasara za a ci. To amma mun ginu akan wani abu da zafin kai da ni ne na fahimta, kowa bai fahimta ba. Irin waɗannan abubuwan sun mana wani abu marar kyau wajen yadda muke mu'amala, kuma akwai buƙatar lalle mu canza wannan tafiya ɗin. Mu likitoci ne na zuciya. Yauwa, likitoci ne na zuciya. Likitan zuciya ko da actual wanda ake da shi cardio na sosai wanda zai taɓa zuciya, aikinsa is very delicate. Kun sani aiki ne mai wahala, kuma sai an bi a hankali sannu sannu. To ballantana likitan da zai maganin kafirci, ya maganin shirka, ya maganin bid'a, ya maganin nunkufurci da adawa da hassada, da duk wata cuta ta zuciya, in aka ce ga mai maganinsa, to akwai buƙatar ya fi kowa hankali, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa iya mu'amala. Amma bai kamata a ce mu'amala muna karanta ta da baki, a yi kaza, a yi kaza, duk ayoyin da za a yi wa mutane wa'azi mafi yawan ma'anan da mun iya su. Amma muka je kasuwar mu, da mu da waɗanda ba musulmi ba, da mu da waɗanda ba fahimtar mu ɗaya ba a cikin masu la ilaha illallah, sai ka ga mu'amalar ba wadda za ta burge ka ba ne, ba wadda za a ce shugaban ko mai fahimtar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke yin wannan ba. Ya kamata da Allah mu daure mu canza, mu zama cewa mu du'at ne, kiran mutane muke yi. In ku aka ce kana kiran mutane, ai mai kira baya zagi. Yanzu waye a cikin mu zai gayyata daurin aurensa, sai jama'a sun taru fal a nan masallacin za a daura masa aure, sai ya ɗau lasifika ya ta kuntuma musu a shari'a? Ai kaga ba zai daidai ba. To haka mai da'awa idan bai zama mai haƙuri ba, da'awa tana da bambanci da bayanin ra'ayi da bayanin mawƙifi. Bayanin mawƙifi daban, da'awar mutane kuma daban. Wani abin da ke fahimta abin da ake nufi da da'awa shine kawai in faɗi gaskiya ta, ko ma a karɓa ko kar a karɓa. Wani ba shi ba ne. Da'awa ita ce ka saisaita harshenka, ka tattausa shi, ka risina, ka roƙi wani da za a ce kai masa magiya, don Allah ka yi haƙuri ka zo ka karɓi addinin musulunci. Haka ya kamata a ce kana yi, saboda me? Kai hangenka shine sakamakon da ake samu in an musulunta. La'an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. A ce Allah Maɗaukaki ya shiryar da mutum ɗaya a gare ka yafi dukiya mai yawa. To wannan kenan. Idan ka san irin wannan abin da zai samu, aiko kaga bai kamata ka yi wasa. Wannan mutumin ya ginu akan jahilci, an gina shi akan cewa kai maƙiyinsa ne, an gina shi akan cewa kai maƙiyin manzon Allah ne, an gina shi akan cewa ba ka son alheri gare shi. Duk abin da zaka ba za ka burge shi ba. Da Allah, wace hanya zaka bi da wannan? Dole ka yi mu'amala mai kyau, ka sassauta, ka yi haƙuri, irin dai kamar da na ambata mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da mutane. Ka karanta sira ka gani, darussan sira na san ana yi a nan. Ku ai wannan makarantar gatan ku ya muku yawa. Ya kamata a ce na ƙauye duk suna zuwa masu ji. Ba darasin da ba muku a nan, daga tafsiri, hadisai, kuma cincirundo malamai suke yi, kowa ya zo kuna zaune yan gata ai ta ba ku ilimi. No, tsakanin da Allah ina so kalli abin ne ta hanyar haka, cewa araha kuke samun abin nan. Yauwa, bayan Allah nan su je su tahdiri, su bincika, su kwakwalo, su kwakwalo, duk su tsara, su zo su zauna a gaban ku. Akwai buƙatar a girmama wannan aikin da suke. Girmamawar ita ce a ɗauki abin, a fahimce shi, kuma a isar. Yauwa, a isar, a tashi a yi kwamitoci da za su ƙara fita da awa. Irin ilimin da Allah maɗauki ya ba ku a nan wurin, da akwai shi a ƙauyuka, ai da ba a zauna haka ba. Haka ƙauyukan nan suna buƙata a ƙara ƙarfafa su, a ƙara taimakon su. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya saka muku da alheri, ya saka wa malaman da alheri. Ni da ma na zauna ne in gaishe ku, karatun ku in lokaci bai yi ba ya ci gaba.
Yawwa, in kuma lokaci yayi a bari sai wani lokaci a ƙarasa insha Allah. Allah maɗauki nake roƙo dukkan wanda ke zaune a wannan wuri, Allah ya masa albarka, Allah ya biya shi buƙatarsa ta alheri, Allah ya ƙara mana son sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zukatanmu. Malaman da suka kafa wannan makaranta da aikin da aka yi wannan masallaci, wanda a yau na fara shigowa tun da aka yi wannan aikin, da dukkan abin da ake a wannan masallaci na gina shi da kula da shi da malaman da suke ilmantarwa, muna fata Allah maɗauki kowa ya zama sakamakonsa aljanna ne. Allah subhanahu ta'ala kuma ya saka muku da alheri wajen ƙoƙarin da kuke ku bar ayyukanku da kasuwanci da me duk a zo don a zauna a ji alheri. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mana da alheri. Allah ya haɗa zukatanmu akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya sa akan ta za mu rasu. Allah subhanahu ta'ala kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Taliki akan maganar cewa wanda diye ko fitinar kafarta mutane a wannan zamanin tana komawa ne zuwa ga Ahlus sunna ake ta yadawa, ko a ce akwai masu irin wannan rubuce-rubucen cewa duk fitintun da ake ciki Ahlus sunna suna suka kawo wannan abun.
Na zama na kamar ya oho, na'am, gaskiya ne. Wannan abun hakika wani sharri ne, ya'yan uwa, ya kamata ku sani. Muna cikin wani zamani yanzu da alkuwal alamiya da alkuwal bid'iyya bi jami'i atyafiha wa ashkaliha ittahadat. Ƙarfi na duniya da ƙungiyoyi daban-daban na bid'a da tafiye-tafiye na bid'a sun haɗe akan cewa musuluncin nan wanda masu kiran kansu Ahlus sunna wal jama'a, masu cewa a yi abu irin na salaf ɗin nan, wanda za su ce suna son addininsu ya zama irin na Abubakar, irin na Umar, irin na Uthman, irin na Ali da sauran sahabbai, ya zama irin na su Imam Maliku, irin na su Sufyan Thauri, Abdurrahman ibn Mahdi da makamantan waɗannan manyan malamai. Duk wanda ya ce addininsa irin wancan yake so yi, to su ne sababin fitina a zamanin yanzu. A yanzu abin da ake faɗa kenan, kuma ana yaƙar ƙwaƙwalen mutane da wannan maganganu wanda ya kamata mu mai da hankali a kai. Na farko, mu ƙaryata hakan ta hanyoyi biyu. A aikace ya zama aikin mu dama mun san mu ba hakan yake ba, to mu ci gaba da yaɗa manufofinmu waɗanda suke gine daga Ƙur'ani da sunna da fahimtar magabata ɗin nan, wanda da ba dan su ba da ba mu samu musulunci ba gaba ɗaya. Na biyu, mu yi rubuce-rubuce, kar mu zauna mai shiru, mu zama kullum mu ne on the defensive, kamar da ake cewa ai ta kawo ma hari, kai baka san yadda za ka yi ba. Da 'yan bokonmu da malamai na Hausa da na Larabci, a koma a yi ta rubuce-rubuce. Yanzu alhamdulillah Allah ya ba mu hanyoyi da dama na isar da sako na wannan maganganu da kallo da ake na talabijin da sau ana ganin sa, alhamdulillah. To amma galibi mu ne muke kallon junanmu. Yawa wasu wanda ba mu ba ba su cika damuwa da me muke cewa a nan. Mu isa zuwa gare su ta hanyar social media ɗin nan da ake amfani da su yanzu, wanda kowa zai buɗe wayar sai gani, Facebook, Twitter, WhatsApp da sauransu dai da kuka sani. A yi rubuce-rubucen da za su karyata waɗannan irin abubuwa. Wani abu ne da aka fito da shi yanzu, musamman da Iran da ƙasashen duniya manya sun haɗa ƙarfi, sun haɗa ƙarfe, sun sai gidajen jaridu da na talabijin da yawa su ne musu wannan hidima. Dole su nuna addinin musulunci irin wanda yake fitowa daga Saudi Arabia shine sababin tada hankali. Irin yadda kuka ji wani malami daga cikin malaman bidi'a a wannan ƙasar kwanan nan ya yi irin wannan magana. Ba da wasa suke wannan zancen ba, ba tsokana ba ce, da gaske haka aka neme su su riƙa faɗa. Yau cewa addinin da yake fitowa daga Saudi Arabia na kitabu wa sunna ɗin nan, salafi salaf salaf ɗin nan, to shine terrorism. Da aka diya da za a yaƙe shi ita ce hanyar da ake yi yanzu. Da aka kuma mu mun san su kuma sun san cewa ƙarya suke, ba su yi irin abin da Amr bin al-As ya gaya wa abin nan Musailama ko Kazzab lokacin da ya faɗi wannan ayoyin nasa na ƙarya, sai ce kai ka san cewa ni na san cewa ka san ƙarya kake. To irin wannan abin ne tsakani da Allah, su sun san ina ne a masu tashin hankali suke. Yanzu idan za a yi adalci, Su wane ne victims, dhahiyya na wannan harkar kafirta mutane ɗin? Mu ne. So aka kashe musu malamai, mu aka kashe malamai. Kuma sannan banda wannan, su wane ne suka yaƙi wannan tunanin da iliminsu? Malaman Ahlus sunna ne. Su suka yi rubuce-rubuce cewa wannan hanyar da ta su Alƙa'ida, su waye, su Boko Haram, su wane ne, cewa duk ba musulunci ba ne. Su waye suka rubuta wannan? Wanda suke akan bid'a suke dama ba ruwansu da wannan zance. Wasu ma kansu bai waye ma akan sa ba, ba ruwansu. Yau amma malaman sunna su ne suka faɗi cewa wannan hanyar ba ita ce hanyar da su Abubakar suka bi wajen maganin matsala. Wannan hanyar ba ita ce hanyar da su Imam Maliku, wanda Imam Maliku har bulala aka yi masa ƙarƙashin shugabanci, wani daga cikin manyan malamai wannan an kore shi a wuri kaza, amma suka yi da Imam Ahmad bin Hanbal shi aka yi, aka kulle shi, aka hana shi motsi da tare da bulalar shi ma, akan maganar fitinan nan ta maganar sai ya ce Qur'ani makhluqi ne, saboda a zamanin Mu'tazilawa aqida su kenan, gwamnati kuma tasu ce. Imam Ahmad bin Hanbal bai faɗi wannan abun ba, amma kuma gashi a aqidar Imam Ahmad bin Hanbal wannan aqidar kafirci ce, amma in ya zo gaban khalifan da aqidarsa kenan sai ce ya amiral mu'minin. Yanzu Allah yan tashin hankali zai koya mutane wannan? Ai da mai aqidar tashin hankali ne zai kira mutane ai tawaye. Da haka babu mutanen da aƙidar su ita ce take zaunar da ƙasa lafiya sai Ahlus sunna. Su ne za su faɗi cewa mu aƙida ce, koyarwa ce, karantarwa, wajibi ne a kanmu mai da'a ga shugabanni. Shugabanni kuma aka ce shugaba ba ana nufin shugaban ƙungiya ba, ana nufin shugaba mai authority. Yanzu a ƙasar mu muna da shugaban ƙasa, wajibi ne akan mu yi masa da'a. Muna da gwamna a ƙasa a nan jihar Kano, wajibi mu masa da'a. Wannan aƙidar Ahlus sunna ce. Haramun ne ka zama ɗan tawaye a ce ga yadda za a yi kaƙi. Mu karantarwar mu kenan, kuma mu ilmantar da mutane da samari a zauna lafiya. Mu idan babu zaman lafiya mu ne muka fi kowa hasara, ko ba haka ba? Yanzu duk wayewar kan da aka samu ga mutane suka san addini, ta hanyar ina aka same ta? Wannan ilmantarwar ce. Daga ran da za a ce akwai tashin hankali, ba za ka iya shigowa masallacin nan ba, kowa an rurrufe kawai sai bama-bamai, sai abin nan bindigogi a ko'ina. Ba mutane za su zauna da abin da suke da shi ba? To mutane suna fal da bid'a da jahilci da abin da za a ci gaba da yake. Don haka kaga kenan babu mutanen da za su yi hasara in aka ce ba a zaman lafiya sai malaman Ahlus sunna. Don haka wajibin mu mu haɗa kanmu, kalmar mu ta zama guda, maganganun mu kuma mu kira mutane babu tashin hankali, babu tawaye, kuma sannan mu yi addinin mu a waye. Amma lalle mu fito mu nuna wa duniya ba fa mu ne masu tashin hankali ba, a aikace kuma a rubuce. Aƙidar mu ba sassautawa wajen bin aƙidar. Yawwa, ita ce gaskiya, ita ce in ka buɗe Ƙur'ani ita zaka gani, ka buɗe hadisan manzo Allah ita zaka gani. In ka ce ina ra'ayin su Imamu Maliku aqida, gashi nan ko ina zaka iya karanta akan harkar fiqh. Amma menene aqidar Imam Maliku? Ita ce aqidar da mutane yanzu suke kai ta Ahlus sunna. Don haka ya jama'a mu ƙaryata wannan zance a aikace da kuma effort ɗin da za mu bayar wajen rubuce-rubuce cewa hakika wannan tafiya ba ita ce ta tashin hankali ba, kuma ba ma goyon bayan tashin hankali, bal a shirye muke haɗin kai da duk mai yaƙin tashin hankali, mu ba shi goyon baya, mu ba shi ma shawarar yadda zai yi maganin wani abu, musamman ta ɓangaren fikira. Fikira ɗin nan wannan da a ce an yi amfani da ilimi kafin ƙarfi wajen maganin waɗannan abubuwan, wasu abubuwan da ba su kai wasu wuraren da suka kai ba. Yanzu a Saudi Arabia misali, su da Allah maɗauki ya sa suka hangi haɗarin wannan abun farkon fitowarsa, kuma suka fahimci an fito da wannan abun ne don a yaƙe su, asali su ake so a yaƙa. Da aka fara wannan kai hari New York da waye da waye, asali su ake so a yaƙa, inda ma tunanin shine a dawo a kai musu hari. Da suka fahimci wannan, da shugabannin da malaman ra'ayinsu ɗaya, suka ce to lalle abin da za a yi shine mu tashi da ikhlasi mu kanmu mu yaƙi wannan tunanin. Yaran da za su taso da kansu su zo suna kafirta al'umma. Yanzu mu samu mutumin da zai zo ya ce su Bin Baz, su Uthaymin duk kafirai ne. To wani malaman kuma za a yi hulɗa da su? Don haka malaman suka tashi a tsaye sosai, irin duk inda aka kamo irin waɗannan mutane aka sa su a prison, sai a kai musu malamai. Malamai sai su je su zauna da su, su tattauna da su.
Ɗaruruwa daga cikin masu irin wannan tunanin da aka kama sun tuba sun bari. A Saudi Arabia za a ga uba ya ɗauki ɗansa saurayi da ya je irin wannan tunanin ya shiga kansa, zai je kan shi gun 'yan sanda ya ce wannan ɗan nawa ɗan aƙida kaza ne, ku kama shi ku riƙe shi sai ya bari. Ku duba ku ga sai Allah maɗauki ya taimake su ya ɗauke yanzu abun babu, sai dai ka ji labarinsa. To don haka dole ne al'umma, ba magana ce ta a ce a ji tsoro ko a ba waɗannan irin abubuwan goyon ba, tilas ne a yaƙe shi. Yau kuma sannan da ikhlasi, ikhlasi daga shugabannin, ikhlasi kuma daga dukkan al'umma. In ba haka ba fitina ce da duk inda ta faru ba ta ƙare. Yau duk inda take sai dai ka ji ta yi sauƙi, amma a ce an gama da ita kwata-kwata da wahala, saboda masu halin da suke son a ci gaba suna nan kuma suna ƙoƙarin su. In an toshe wannan za su biyo ta wannan, in an toshe wannan za su biyo ta wannan. Illa mu imanin mutum shine tunda dai addinin nan na Allah ne kuma shi ake yaƙa, to mu mu tsaya gwargwadon abin da Allah ya ce mu yi tare da tawakkali ga Allah, kuma mu yi ta addu'a Allah maɗauki ya kare addininsa, ya tsare shi, ya taimaki addininsa, ya tsare kuma musulmi daga aukawa cikin kowane abu. Allah ya taimake mu.
Jazakumullahu khair. Ko mai ko addu'a ko wani abu.
To muna godiya ga malaminmu Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu bisa wannan darasi mai matuƙar tsada da ya gabatar mana, kuma muna fatan Allah ya taimaka mana wajen aiki da nasihohin da ya yi mana. Duk su malamanmu su Dr. Hussein da ragowar manyan malamanmu da suke gabatar da darasi a wannan masallaci da ragowar gurare, muna fatan Allah ya karɓi ayyukansu kuma Allah ya taimake mu wajen aiki da abubuwan da suke karantar da mu. Wannan dai kawai shi ne ɗan ta'aliƙin da zan yi, kuma haƙiƙa mun ji daɗi da wannan ziyara da malam ya kawo mana da wannan bayanai da ya gabatar mana. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da shi gidan lafiya.
سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.